Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. Gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Ya kamata dai ki gayyato ta ta zo gidan nan. Ta gaishe mu ko?
Mafi ma ko an jima in fita in gaishe ta ko kuma gobe da safe.
Ke ɗin?
Sai mu je tare ba?
A gaskiya ne zai mu je tare. Ta yi daɗi kenan hakun kin kusan shanyewa.
Haba, ai na yi wasa ne.
Farida, Farida. Ai da sai ki karkar wannan ɗin yanzu wannan me za a yi da shi?
Hai.
Sun ishi mutane da wannan fim ɗin. Ya haka ne? Ina me haka ne Farida?
Na lillahi wala anti.
A'a Farida ya haka? Bacci kike ji ne? To. Me haka?
Bacci nake ji.
Okay.
Gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Salamu alaikum. A'a, Hajjaji. Sannu Hajjaji, sannu sannu Hajjaji. Eh, ina zaune sai na ji kira. Eh, wato ai ta aka yanzu doka ce sai da takunkumi. Aka ce dole kowa in yana so ya yi mu'amala sai ya tanadi takunkumi. To fa shine na tanada.
Ai abin ne ya ban mamaki ne ma baka ga na tsaya na kallon ka ba yau da takunkumi aka tashi kenan.
To ya za a yi? Za a yi. An ce in ba a ganka da shi ba 'yan sanda.
Malam Bala kenan. To ai kai banda abinka a ce hannan kofan gida 'yan sanda su zo su yi gaba da kai, ai ba zai yiwu ba ko?
A'a ina hajiya, sun tafi da mato. Billahi lazi mato ce aka yi tari yake yi suka yi gaba da shi.
Malam Bala, ni ma ai abin da ya ban mamaki kenan na ganka da takunkumi.
Wato ai ta aka yanzu doka ce sai da takunkumi. Aka ce dole kowa in yana so ya yi mu'amala sai ya tanadi takunkumi. To fa shine na tanada. Allah ya kawo mu zamani. Mu ba kuraye ba amma an ce sai da takunkumi.
To shikenan, ni ba ma abin da ya sa na kira ka ba kenan. Ita wannan amarya ta ce mun za ta fita. Ta tambayi izini an ce mata ta tafi, za ta je unguwa. To ni kuma da ina so na fita in bar ta ciki in je in siyo kayan miya, to kaga yanzu ba dama ni ma na fita.
To, ba a ba gida haka ba.
Ba za a bar gida haka ba. Shine na ce bari kai ka siyo min kayan miya.
To,
Eh, za a haɗa maka kayan miyan albasa da su tumatir da attarugu ne, a sa maka dai na 500. Sai naman na 2000.
to,
Ka san dai na san yanzu ka fara jin yunwa.
a na fara jinta. Eh, nama na 2000.
To sai a yi sauri. Eh, naman 2000.
Allah ya ƙaro nama hajiya.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Rabin raina. Shigowar yaushe?
Yanzu wallahi na shigo ina ta sallama kina nan kicin kina ta aiki a shi.
Wallahi ina nan kuma ina ɗan waƙoƙi na yana ɗan ɗebe min kewa.
Eh gaskiya ne haka ake so ai.
Sannu da zuwa, ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Jama'a da
Ina wannan Farida na shigo na je ɗakin ta ban ganta ba kuma ba ta kicin.
kamar ya ina Farida rabin raina banda abinka. Ina ko take ta banda ta je inda ta tambaye ka za ta.
Ina?
Ban gane ba, ina ba ta yi maka magana za ta je gaisuwa ba? Ai ta je gaisuwan kuma tun jiya ma ba ta dawo ba.
Tun jiya da ta da Allah idan wasa kike yi min dan Allah ki daina min irin wannan serious joke ɗin. Ai da ta tambaye ni da zan tafi Kaduna ce mata na yi ta jira sai na dawo zan kai ta. Ba inda ne da ita za ta fita. First kenan, secondly kuma ta ma je ta kwana. Da Allah if you are joking ke kin san wani lokacin kin fiye son wasa wallahi da Allah in tana ina.
To wasan me zan yi? Ni ko in tana cikin gidan nan ɓoye ta zan yi? Ta tambaye ka fa kuma ka ba ta izini.
To ba in kin ce na bata izini it's like kina gurin kina tsaye wallahi ban bata ba. Cewa ne ta bari in na dawo kuma sai ta je ta kwana. Kuma ke yanzu a matsayin ki na babba ba sai ki kira ni ki ce mun ta je ta kwana ko ba ta gida ba ta kwana gida ba.
A'a rabin raina, ya kuma za ka ɗauki laifi ka ɗora min yanzu in na kira ka me za ka ce min? Munafunci.
Ba
Na kira ka don na yi munafunci. Tana matsayin amarya zan kira ka in ce mata in ce maka gashi matarka ba ta gida ka ce min na sa mata ido?
Ba wannan nake nufi ba.
A'a ba da ni ba.
Ba wannan nake nufi ba. All I'm saying shine a matsayin ki na makociyarta ta fita tun jiya bata dawo ba.
Kin kira wayarta?
To rabin raina.
Sai ki kira ni ki ce min wance ta fita ta da sanin ka za ta kwana a waje. Ai amanar juna na baku. Amma dai duk da haka dai ba damuwa. Kar ki ce na sa miki na baki laifi, shawara ne da kin bayar.
Ni dai na ga kamar laifi.
Ba damuwa, ba damuwa, bari in je, bari ina zuwa.
To abincin ya gama dahuwa, in zuba maka?
Ina zuwa, ina zuwa.
To shi kenan. Haka kawai? Ya matarka za ta fita tana matsayin amarya, ni in ɗauki waya in kira ka in ce maka ta fita, haka kawai a zo a ɗaura min laifi, ni dai duk abin da na yi ba daidai ba. Ai ba zai yiwu ba. A ce ga ta nan ta fara munafunci.
Hello, ina yini? Lafiya ƙalau Anty Jummai, ya gida? To masha Allah, masha Allah, a lafiya ƙalau, lafiya ƙalau. Yawwa, dama tambaya nake son in yi da Allah ko Farida ta zo gida? Dan ta tambaye ni dama za ta zo, to kuma da na dawo ban tarar da ita ba sai aka ce min ta fita, ina jin ko gida ta zo ta ce ta zo gurin ki. Daga nan za ki raka ta gidan su Khadija ƙawarta wai babarta ta rasu. To ban sani ba ko tana nan kuna nan tare? To, au bata zo ba? To ba mamaki ta wuce gidan su Khadijan, bari in kirawo ita Khadijan, babu damuwa. A ba damuwa, zan kira ta, ba damuwa, ba damuwa, ba matsala. Yawwa. Eh, a'a, Khadija gida ya a lafiya ƙalau, lafiya ƙalau, lafiya ƙalau. Ya kuma muka ji da ƙarin haƙuri. To Allah ya ji ƙan mama ko? Allah ya ji ƙanta ya rahamshe ta. Allah ya sada ta da fiyayyen halitta. Yawwa, a lafiya ƙalau, dama Farida ta tambaye ni za ta je wajen ya Jummai, daga nan za su zo su miki ta'aziyya. To na kirawo ita Anti Jummai yanzu ta ce bata biyo mata ba, wala Allah ko ta zo nan kai tsaye, shi na ce to bari in kirawo in tambaye ki ko kuna tare. To, eh, ok, kun yi waya ta ce za ta zo amma bata zo ba. To a ba damuwa, ba damuwa, bari zan a ba damuwa. Eh, insha Allah sai mun zo yin ta'aziyan in Allah ya yarda. Wa alaikum assalam.
Rabin raina. Har yanzu wayan da ake yi ba a same ta ba?
Wai duk na kira ita ya Jummai ɗin ta ce bata je ba. Na kuma kirawo ita kanta Khadija ta ce za ta je ta yi musu ta'aziyya, ita ma ta ce bata zo ba. Kuma na kira wayar ta ya fi so 50 wallahi ba a ɗaga ba shiru.
To ita Anti Jummai ɗin ma ta ce ba ta je wurinta ba?
Wallahi bata je ba. Haka ta ce min yanzu.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Oh.
Amina,
Na'am Garbati.
yau ke ce a garin?
Wallahi kaga kwana biyu ko?
Lafiya lau wallahi, kawai ke kwana biyu ma tun da kika yi auren ma kuma shikenan aka daina ganin ki.
To ai ka san idan aka ce mutum ya yi aure ba daman fitowa.
Wallahi kin san ba wajen ɗaurin auren fa na je fa. Wallahi kawai dai saboda kin san mutanen area ne ba wani shiri muke da su ba. Kawai dai na shiga na yi wa mama kawai barka dai kawai na wuce harkokina.
Allah sarki. Ya Garbati, don Allah wani ɗan aiki nake so ka yi min. Kuma na san za ka iya, ka san mun zauna a unguwa ɗaya. Kuma na kai abokin yayana ne, na san dai ba za ka wannan kunyata ni ba akan wannan aikin da nake so ka yi min.
Eh to abin da nake so kai min ga wannan wayan riƙe. Wayan nan nake so ka riƙe min har tsawon kwana 4 ko sati ɗaya.
Ba damuwa.
Na san za a kira ka. Idan an kira ka, ina son ka yi pretending ka nuna cewa wannan mai wannan wayan budurwarka ce kuma tana wurinka. Sannan kuma in an kira ka, duk wanda ya kira ka, ka ci mutuncinsa, ka rage masa.
Wannan ne.
Ka zage sa, ka ci mutuncinsa.
A to ai normal ne wannan. Kar ki manta ba ke fa ƙanwa abokina ce. To don haka sorry kawai, Allah ya ji ƙan Musa. Ai nake gaya miki banda 'yan sanda kawai da suka raba mu. Da kawai dai ko da yaushe ana together.
Allah sarki.
Allah dai ya ji ƙan Musa.
Amin amin.
Allah ya ji ƙan Musa, kar ki damu ƙanwata.
Allah sarki ya Musa. To na gode sosai.
Ba matsala.
Insha Allahu kuma duk abin da yake ciki zaka ji daga gare ni. Zan tura maka ɗan ka gane ai.
A to ai normal ne wannan.
To na gode sosai.
Kar ki damu, eh madalla.
Yanzu gida zani, bari na yi sauri.
To ba matsala kawai.
Eh, na gode.
Normal ne, ni ma bari in shiga cikin.
To.
Yawwa.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Allah, barka fitowa, barka fitowa.
Eh, Mambala. Yawwa. Yawwa Mambala, akwai ɗan wasu 'yan tambayoyi da nake son in maka.
To,
Da na je wajen 'yan sanda sun ce idan na dawo gida ne maka wannan tambaya. Sun ce in tambaye ka sanda yarinyar nan Farida za ta fita. Shin mota ne zo ɗauke ta ko wata ce ta zo ko a daidaita sahu? Ana son a san abin da ta yi mu'amala da shi na ƙarshe don a samu sauƙin samu gano bayanai akan inda ta je.
eh, na ce magana ta gaskiya bana jin lokacin da na ta fita ina nan. Yauwa, dan uwar gida ta kira ni, ta ce da ni anti amarya za ta fita kuma ita ma za ta fita siyo kayan miya. Na ce ai ba ai haka ba, ta kawo in siyo. To shine na karɓa na tafi. Wurin kayan miyan nan kuma akwai layi, na daɗe ban dawo ba. Ina zaton ma fitan ne dai a wannan lokacin aka fita. Domin ban sake jin wani abu sai da daddare da aka ce mun bata nan.
To shikenan, babu matsala. Abin da za a yi, bari zan ga yadda za a yi. Insha Allah.
Ikon Allah.
Eh to bari matsala.
Eh, eh.
Dama abin magana kenan.
Da.
Shikenan ka iya tafiya.
Amma abu ai ya haɗa da 'yan sanda ranka ya daɗe.
Eh to ai dole kwana biyu fa bata zo badda gida ba. Wayar ta ana ta kira baya tafiya. Saboda haka sai aka ban shawara in je in samu 'yan sanda na kai report. Na kai report, yanzu ana ƙoƙarin a yi tracking wayar tata ne a ga a ina yake.
Eh.
Tukun a san hukunci.
Allah mai iko. Nan Musa mai gadi yake ce mun wai ku an je an duba mutuware?
Eh an duba. Shi ma can mun je ai duk inda ya kamata a duba, gidan rediyo duk an je an duba. Eh.
An duba mutuware.
Eh gaskiya ne, ba damuwa.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Allah ya tsare mu. Yawwa.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Rabin raina.
Na?
Me kake yi a cikin kicin nan?
Screwdriver nake nema wallahi.
Haba, banda abinka me zai kawo sukundireba a cikin kicin ɗin nan? Yana can cikin drawer da nake ajiye maka su, mu je in baka.
Okay.
Eh.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Ya Garbati.
Aminatu.
Na'am. Sannu.
Ai an gama komai.
Yayi.
Yawwa.
Yanda nake so haka kai min.
To madalla.
Yanzu ba ni waya.
Ga wannan.
Yawwa.
Yawwa.
Yawwa. To ga wannan. Ya Garbati sai ai haƙuri.
Dirhamin ne kenan. To ai ba matsala. Wannan ai ana tare.
Yawwa.
Dan haka ba. Ko ba yanzu ba. In dai irin wannan ta taso, ki fa neme ni fa.
Akwai ma abin da nake so in gaya maka. Akwai wani aiki da za ka yi min a nan gaba.
Yawwa, madalla.
Idan aikin ya tashi zan neme ka. Yayi.
A ai ni ko da yaushe ai available nake.
Sannan kuma kaga kullum za ka gani da takunkumi saboda ba na son a gane ni, ni matar aure ce. Idan aka je aka gane ni ce akwai matsala, don shi haka tsakanina da kai ban san ka ba, baka san ni ba.
To ai dama abin da nake so in faɗa miki ne. Kawai saboda kin ban lissafin nan ne shi yasa ma kawai na ɗan manta. Amma dama abin da nake so in faɗa miki, ko da wani abu ya tashi, baki san ni ba, ban san ki ba. Dan haka kawai kawai jingun ma jingun kawai. Normal.
Na ce ya Garbati, wai ya kuka yi da mutumin da ya kira ka? Na dai san an kira ka.
Kai, bura uba. Ai wannan nake faɗa miki. Da ya cika zaƙewa ma cewa ne idan bai wasa ba ma sai na zazzana mai Sabira. Saboda kawai abin da na nuna mai na ma kawai gane shi. Kin gane?
To ya Garbati, kai abin da na saka ka faɗa kenan?
Ah, wanda abinki iya abin da kika sani kawai zan yi. Ai dole sai na ƙara da nima experience ɗina.
Amma zan neme ka idan wancan aikin ya tashi.
A normal ne, baki da matsala. Ai ko da yaushe kawai. A to normal ne kawai. Ba matsala.
Yawwa.
Sai dai ka ɗauke ta.
Ka zo mu tafi. To wannan kankanan shan bala'in ki kika yi wa kanki, ba san arziki ba. Wannan kankanan a ciki na zuba miki, kika bugu, na je na sa ki a wannan a store. Kwananki, kisa kwananki nawa? Kwananki 4 ana neman ki. Amma shi da yake ba shiga kicin ba, ina zai ganki? Kuma tare da ni ɗin nan aka je ana ta neman ki. To yanzu lokacin ki yayi, sai ki fita ki bar min gida kamar yanda kika shigo haka za ki fita daga cikin gidan nan. Sai ki fita, dama ai ba ku da shi. Ni kika zo ki, ni kuka so ku kora a cikin gidan nan, ki same ni cikin gidan nan ki nemi ki kore ni daga cikin gidan nan. Ke Farida, ke kin san karamar kwaro ce ke, daga ke har antin naki kusan cewa ku ba ku waye ba, jahilai ne nan ba ɗaya. Sai ki fita. Ki fita! Kin ma samu ma na sassaukanta miki, da sai na fasa miki baki tukun sannan zan sa ki fita. Ba na dai son a gane ni din ce. Ja'ira, algunguma munafuka. Kai, Allah na gode maka shikenan. Na rabu da bala'i.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.